Da yau duk ɗan jihar Zamfara mai kishi, wanda ya san me ake ce ma ci gaba, kuma wanda yake kishin jihar Zamfara, babu abin da ya rage ya mata illa addu'a, ya yi mata wata alheri, kuma ya mata cewa addu'a cewa waɗannan bayan Allah da suka haɗu jiya, haɗuwarsu ta zama alkhairi ga mutanen jihar Zamfara, wanda mu muna kyautata zaton da izinin Allah wannan haɗuwar tasu alheri ne. Ka ce duka waɗannan mutanen gaba ɗaya babu alheri tattare da su, kai kawai don biyan buƙata ka sai ka ce kai kaɗai ne kake da tattare da alheri. Mutane ina kira gare su su ƙaurace mu waɗannan miyagun mutanen masu kowane lokaci lafuzza na ƙin alheri suke neman jihar Zamfara da shi. Duk inda suka ga an yi wani abu domin ci gaban jihar Zamfara, za su canza shi su mai da shi cewa akasin abun da su suke tunani. Ba a taɓa gina alheri da igiyar zato. Mu muna kyautata mu mutanen nan zaton cewa abun da suka faɗi a bakinsu, da izinin Allah har cikin zuciyarsu haka yake, kuma alheri zai tabbata a wannan jiha bisa wannan haɗin kai da suka yi. Duk wanda ke tunanin akasin haka, shi ma biyan buƙatar shi ce yake son ya biya da wannan zaman da aka yi, taron na masu ruwa da tsaki da aka yi. Shi ma yana so ya amfani da shi ne domin ya kalubalanci taron don biyan buƙatar shi ta siyasa. Kuma duk mutanen jihar Zamfara su ankara da haka. Duk wanda ya soki wannan, wallahi tallahi da izinin Allah ya yi ne domin biyan buƙatar shi ta siyasa, ba don ci gaban jihar Zamfara ba. Allah ya ba mai daraja gwamna mulki 2023, to kuma wannan ma yanzu ma din 2027 da izinin Allah, Allah zai ba shi mulki. Ko da waɗanda suke son su ga kasawar shi, wallahi da izinin Allah ba za su gani ba. Allah zai ɗauki mulkin ya hannanta mashi kamar yadda ya bashi 2023. Babu abin da suke iya hanawa, babu abin da suke iya sawa. Kuma mu mun tabbatar da jam'iyyar APC tsani ce kamar kowace jam'iyya. Da haka idan kai kana da muradin sai ka yi ɓatanci ga jam'iyya ko sai ka yi ɓatanci ga wane sannan taka siyasa za ta karɓu, wannan ruwanka. Mu ba abun da ya dame mu. Abun da muka sani shine muna da ayyuka mabambanta na mai daraja gwamna waɗanda za mu gaya ma al'umma cewa mai daraja gwamna ya yi domin su sake mara mashi baya ci zaɓe karo na biyu da ikon Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa ma a jihar Zamfara, wanda masu iya magana sun yi gaskiya da suka ci waƙa bakin mai ta tafi daɗi. A za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Injiniya Nura Sani Abdullahi, sarkin samarin Tsafe, kuma mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna a kan sha'anin siyasa, wanda yake wakilta yankin Zamfara ta Tsakiya.
A honorable.
Na'am.
Kusan tun da kun kafa wannan gwamnati, ba ku taɓa taro na siyasa wanda ka cokan siyasa ce an ka zo yi ba kamar wanda kun kai a jiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
A me ya jawo hankalinku yin wannan taro, musamman ganin cewa an tara dukkanin jigajigan 'yan siyasa na jihar Zamfara, wanda duk wani wanda za a ci wani ne a jihar Zamfara a jiya kun tara shi? Me ya jawo hankalinku da haka?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na so in dan yi maka, zan ce gyara dai akan tambayar da kai mini cewa ba mu taɓa taro irin na siyasa wanda ya kai na jiya ba. Abin da ya sa na ce gyara shine taron da aka yi jiya taro ne wanda ya shahi masu ruwa da tsaki a faɗin jihar Zamfara, wanda kuma cikin ikon Allah an yi wannan taro ne domin shawo kan matsalolin da suka addabi jihar Zamfara. So idan muka ce taro na siyasa, ai tarukan siyasa an daɗe ana yi, duk da wasu mutane sun mai da abun cewa siyasa ce ko lokacin biyan buƙata ko wani abu makamancin wannan. Abun da nake so in yi magana kan shi shine ya kamata duk lokacin da wani abu ya zo irin wannan, mutane da waɗanda suke yin sharhi ga abubuwa su rinƙa yin wata alheri ga dukkanin al'amarin da ya zo, sai alheri ya zo mana a cikin wannan jiha tamu. Mu muna da yaƙini cewa a jiya 25 ga watan 4 a shekara ta 2026 an yi taro mafi tarihi a jihar Zamfara, wanda kuma taron na masu ruwa da tsaki ne wanda ya shahi dukkanin wani mai faɗa a ji a wannan jiha tamu, domin ita Al'umma tana buƙata a haɗa kai domin ciyar da al'umma gaba, domin haɗin kai duk lokacin da kuka dunkule kuka haɗu wuri guda, shi zai sa ku yi nasara ga duk wani abu da ko wani al'amari da ya shahe ku. Idan kuma kuka rarraba, to sai ga ana samun farraka, ana samun wariya, ana samun abubuwa maganganu mabambanta da ya shahi al'umma ko ya shahi wannan haɗin kai da aka yi. To alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, cikin ilhama da Allah ya bashi, cikin wani iko na Allah, Allah ya yarda ya kira taron masu ruwa da tsaki wanda ya shahi kowa da kowa a jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi, waɗannan bayan Allah waɗanda suka riƙi jihar Zamfara sun samu isowa a wannan taro da aka yi, wanda a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa taro wanda ya haɗa dukkanin tsohon gwamnoni na jihar Zamfara ba irin wannan taron da aka yi a jiya, tun daga 99, waɗanda suka mulki jihar Zamfara tun daga 99 har zuwa yau da muke ciki. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya zo. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi ya zo. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar ya zo. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma serving minister, mai girma Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, duka sun zo. Masu girma tsohon mataimakan gwamna, masu girma tsohon sanatoci da sanatoci masu ci, masu girma 'yan majalisun tarayya, masu girma tsohon shugabannin jam'iyyu daban-daban, masu girma tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara da kuma 'yan majalisun jihar Zamfara masu ci da kuma tsohon 'yan majalisun jihar Zamfara, duka sun halatta a wannan wuri, wanda yau duk ɗan jihar Zamfara mai kishi, wanda ya san me ake ce ma ci gaba kuma wanda yake kishin jihar Zamfara, babu abin da ya rage ya mata illa addu'a, ya yi mata fata alheri, kuma ya mata cewa addu'a cewa waɗannan bayan Allah da suka haɗu jiya, haɗuwarsu ta zama alkhairi ga mutanen jihar Zamfara, wanda mu muna kyautata zaton da izinin Allah wannan haɗuwar tasu alheri ne, domin ba a taɓa samun irin haka ba in ba jiya ba.
A ita wannan ta haɗu, ko in ce taruwa, wasu da dama mutane na yin ta'allaka ta da cewa tare ce kawai ta siyasa, kasuwar biyan buƙata ta zo ga talakan jihar Zamfara, shi yasa an kai wannan taro. A babu wani dalili in ka ɗiba wannan abu. Me za ka ce akan haka?
So ka je ka ce ai zato. Duk lokacin da ka ɗaura kayanka ga igiyar zato, babu abin da zai haifa in ba zaton ba. Amma duk lokacin da ka kyautata zato kuma ka tabbatar da cewa ka kyautata zato, to zaton ka zai kyautatu kuma za ka ga alheri. Duk waɗanda za su zauna teburin mai shayi suna haɗin cewa ai an haɗu ne domin biyan buƙata ta siyasa, shi ma wanda ya haɗu haka ya gaya haka nan ne don biyan buƙatar shi ta siyasa. In ka bincika, yana da waɗanda yake goyon baya a siyasance, waɗanda suke ganin wannan haɗuwar ba alheri ba ce su gare su a siyasance. Amma wannan haɗuwa ga al'ummar jihar Zamfara, mu muna kyautata zato da izinin Allah alheri ce. Duk lokacin da zaka buɗe baki ka yi magana, ai ka faɗi alheri ko kai shiru. Amma duk lokacin da zaka ga an yi wani abu ka ɗauke shi ka mai da shi siyasa, kila ma ba a yi shi da niyyar siyasa ba, ko kuma ba a aza wannan bagiran ba akan siyasa, amma kai ka ɗauke shi ka aza shi da niyyar siyasa, to wannan wani abu ne na daban, wani abu ne na shiga a hurumin Allah, domin gaibi ne kake faɗi. Mutanen nan sun taru kuma sun haɗu dukkanin abubuwa a wurin wannan taron. Me yasa ba za ka yi amfani da abubuwan da suka faɗi ba? Lokacin da kayan ai wannan taron ko kayan ai wannan haɗewar, su waɗannan mutanen da suke zama majalisu daban-daban da teburan mai shayi suna faɗin cewa an ƙi haɗuwa, su ne suke faɗin cewa an ƙi haɗuwa kuma a haɗa kai don a lalubo maslaha a wannan jiha. Yanzu kuma an haɗu an taru wuri guda, kuma su ɗin ne suka koma wasu wurare kuma suna faɗin cewa ai an taru don biyan buƙatar siyasa. To ya za ka yi musu? Wasu abubuwan da kanmu ne muke jawo makawunan musu. Yau mai girma gwamna wurin taron nan ya faɗi makasudin kiran taron, kuma ya faɗi abubuwan da suka sa ya kira taron. Shin lokacin da mai girma gwamna ya hau wannan karagar mulki, mun sha haɗi cewa abubuwa mabambanta da ya yi a wannan jiha cikin shekara 2 ko shekara 3 ba a taɓa tunanin za a yi su ba. Kuma sai Allah ya sanyo mashi ilhama, yau ya kira taron masu ruwa da tsaki na jiha, wanda duk wani tsohon gwamna da ya riƙe gwamnati a wannan jihar ya zo wurin.
Waɗannan mutanen suna da experience ɗin da za su iya ba da shawara, su ce wuri kaza za mu je, wuri kaza muna da experience na kaza, mu je a lalubo mahita a wannan ɓangaren. Waɗannan mutanen dukkaninsu kowa ya yi gwamnan nan, ya san inda ya kamata ya ba da shawara, kuma ya san inda ya kamata a ce ya ce a yi wannan kuma a yi. To yau ka zo ka koma gehe kana cewa sun haɗu domin biyan buƙatar su ta siyasa. To kai da ka faɗi magana, kai kuma ba ka gayyata ba ne don biyan buƙatar ka ta siyasa. Kai ma kana da waɗanda yake goyon baya. Kila ka faɗi ne domin tunaninka in ka waɗe ta wuraren da kake zama ko ka waɗe ta wurin teburin mai shayi, kila tunaninka za ka iya tallata kuma ɗan takarar da kake da shi don ya samu karɓuwa a siyasance. Duk me ya kawo abubuwan da muke fata alheri? Duk lokacin da za ka yi fata alheri ga abu, ina da yaƙini cewa in Allah da in kai fata alheri, Allah zai dibi zuciyar waɗannan manyan namu, magabatanmu, tun da yau Allah ya haɗa muna su, kuma Allah ya haɗa muna kawunan su, kuma sun zo sun zauna sun haɗu abubuwan da ya sa suka haɗu domin ci gaba wannan jiha. Mai girma gwamna a cikin jawabin sha huɗu ya ce zai yi ƙoƙari da izinin Allah dukansu su huɗu waɗanda suka shugabanci ko suka jagoranci wannan jiha, za da shi da yake mulki a yanzu, za a haɗa a je wurin mai girma shugaban ƙasa domin isan mashi da saƙon halin da wannan jiha take ciki. To kai ka koma gehe ka muna na zato, ka ce wai sun yi taro don siyasa. To shi ma wannan idan sun je sun sami mai girma shugaban ƙasa sun gaya mai ga bukatun da suke da shi domin ƙara inganci na samar da tsaro a wannan jiha, to shi ma sai ka ce ko da je kama siyasa ce, ai siyasa ake yi a zaɓi shugabanni. To in siyasa ake yi a zaɓi shugabanni, to sai ka ce kuma shugabanni ba za su taɓa haɗuwa su yi wani abu da ya samar da alheri ba, sai kawai kai kullum gurin ka ka ga dai an yi wani abu aka san alheri don ka ji daɗin zama majalisu, ka ji daɗin zama teburin mai shayi, ka ji daɗin zama wurare, kana faɗin cewa ai an haɗu ne domin yin kaza, domin yin kaza, don kai ma biyan taka buƙatar.
A zaɓen ko ce a zaɓen shekara ta 2023 da ya wuce, waɗannan mutane, idan ka ɗebe gwamna Dauda Lawal, dukansu suna cikin wannan jam'iyya da kun dawo APC, amma jam'iyyar ta faɗi mulki a jihar Zamfara. A gashi kun hau mulki, a kuma kun dawo a cikin wannan jam'iyya. Wani ƙwarin gwiwa a gare ka cewa a wannan shekarar abun da ya saba faruwa a jihar Zamfara kusan karo biyu a wannan shekara da ke tafe ba zai maimaita kai ne ba?
Na sha haɗi cewa, na sha haɗin bayani kan cewa mu ba mu shiga hurumin Ubangiji, domin mu ba mu ɗauka mun shiga, mu ba mu ce wai mun shiga jam'iyyar APC don ita jam'iyyar take ba da mulki ba, amma mun shiga jam'iyyar APC domin tsani ce ta yin takara kamar kowace jam'iyya. Kowace jam'iyya ka shiga, kana iya yin takara don ka ci zaɓe. Kuma a dokan Najeriya babu wata, babu baka iya tsaya independent a zaɓe ka, dole sai kana da jam'iyya. Kuma lokacin da na hito kawo wannan yaɗa labarai, ni ce wasu na yaɗa ya maɗiɗin cewa mai girma gwamna ya kamata ya shiga jam'iyyar ADC, ko ya kamata ya shiga jam'iyyar kaza, ko ya kamata ya shiga jam'iyyar kaza. Na haɗi cewa waɗannan jam'iyyun suna fama da wasu matsaloli na rigingimu na cikin gida. To idan mun shiga yanzu, za mu yi ta zama ne kullum muna ta ɗarɗar da mutanenmu cewa mun shiga jam'iyya amma ko babu. To yau mun shigo jam'iyyar APC, kuma alhamdulillahi, dama Juma'a mai kyau tun daga Larabarta ake ganewa. Ai abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba a cikin jam'iyyar APC. Yau gashi Allah cikin ikon shi ya yarda da mai daraja gwamna, kuma ya faru a lokacin mulkin shi, kuma ya faru a lokacin da yake shine gwamna, kuma ya yi wani abu da ba a taɓa tunanin za a yi shi ba a wannan jiha. Domin tarihi ne ranar 25 ga watan 4 2026 a ce duk wani wanda ka san ya riƙa wani mukami wanda yake faɗi a ji a wannan jiha ya haɗu cikin gidan gwamnatin jihar Zamfara domin tattaunawa da neman maslaha abin da ya shafi wannan jiha tamu. Mai girma ministan tsaro ya yi magana, kuma ya ce a cikin wannan zaman ya ce ya yi alkawali, har ya ba da umarnin ma za a kawo jami'an tsaro 2,000 domin yaƙan waɗannan 'yan ta'adda da muke fama da su, kuma domin ganin an samu yin noma a cikin salama. Wannan duk yana daga cikin haɗin kan wanda muke nema. Kuma mu ne muke haɗin cewa a lokacin da muna da ba mu dawo muka haɗe tare su ba, waɗannan mutanen da suke sukan wannan haɗewar yanzu su ne suke haɗin cewa mai girma gwamna ya ƙi zuwa iske minista, minista ya ƙi zuwa iske gwamna domin a Samu maslaha ta tsaro. Yanzu kuma Allah ya kawo su sun haɗe, kuma har mun fara ji daga bakin su cewa ga wani mataki da suke ɗauka don samun maslaha, mutanen mu su samu aminci domin a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Kuma shi kan shi mai girma ministan tsaro ya haɗi cewa mai girma distinguished senator, tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, ya ba da kuɗi domin sawo motoci don a raba ma jami'an tsaro domin a samu maslaha ta tsaro. Duk wannan yana daga cikin haɗin kan da muke ganin shugabanninmu sun haɗe. To wannan haɗin kan nasu, mu sai mu yi addu'a, mu kyautata zato da haɗin kan da suka yi cewa in Allah yadda zai zama maslaha ga mutanen jihar Zamfara, kuma za a samar da duk abin da muka rasa in Allah yadda. Mai girma gwamna ya faɗi, ya ce a tsaro ga irin hubbasa da ya yi, a ɓangaren lahiya ga hubbasa da ya yi, a ɓangaren ruwan sha ga hubbasa da ya yi, a ɓangaren aikin ma'aikatan gwamnati ga hubbasa da ya yi. Duk waɗannan abubuwan mai girma gwamna ya yi su, kuma mutanen nan sun yaba mashi cewa ya yi ƙoƙari wurin gina turba ta ƙwarai a wannan jiha tamu. Sannan mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi shi ma ya gayi dalilin da yasa suka yi wannan zama. Mai girma tsohon gwamna Yariman Bakura shi ma ya gayi dalilin da yasa suka yi wannan zama. Sai ka ce duka waɗannan mutanen gaba ɗaya babu alheri tattare da su, kai kawai don biyan buƙata ka sai ka ce kai kaɗai ne kake da tattare da alheri. Mutane ina kira gare su su ƙaurace mu waɗannan miyagun mutanen masu kowane lokaci lafuzza na ƙin alheri suke neman jihar Zamfara da shi. Duk inda suka ga an yi wani abu domin ci gaban jihar Zamfara, za su canza shi su mai da shi cewa akasin abun da su suke tunani. Ba a taɓa gina alheri da igiyar zato. Mu muna kyautata mu mutanen nan zaton cewa abun da suka faɗi a bakinsu, da izinin Allah har cikin zuciyarsu haka yake, kuma alheri zai tabbata a wannan jiha bisa wannan haɗin kai da suka yi. Duk wanda ke tunanin akasin haka, shi ma biyan buƙatar shi ce yake son ya biya da wannan zaman da aka yi, taron na masu ruwa da tsaki da aka yi. Shi ma yana so ya amfani da shi ne domin ya kalubalanci taron don biyan buƙatar shi ta siyasa. Kuma duk mutanen jihar Zamfara su ankara da haka. Duk wanda ya soki wannan, wallahi tallahi da izinin Allah ya yi ne domin biyan buƙatar shi ta siyasa, ba don ci gaban jihar Zamfara ba. Amma mu kyautata son cewa sun dunkule, kuma da izinin Allah dunkulewar su da haɗewar su za ta zama alheri ga mutanen jihar Zamfara. Magana wai abin da ya faru 2023, ai sun yi alkawali tsakanin su, kuma alkawalin da suka yi shine kai yanzu kana magoyi bayan wannan, kana magoyi ba ka yi son ai ta rarrabuwa don biyan buƙata kada abin da yake samu. To in sun haɗe din ma, ai abin da yake samu ba yankewa zai yi ba. Da yawa mutane wasu suna samun abinci ne ta cewa sai sun raba kawunan wannan da wannan, sai sun zama annamimai, sai sun zama minahikai cikin mutane, sannan su samu abin da suke ci su sanya a gabakunansu, wanda kuma wannan ya saba ma koyarwa ta addinin Musulunci. Abinda addini ya koyar da mu shine mu tashi mu nema, kuma muna nan kan nema. Mu mun gayi cewa ba mu shiga hurumin Ubangiji. Allah yake ba da mulki, kuma Allah ya ba mai daraja gwamna mulki 2023. To kuma wannan ma yanzu ma din 2027, da izinin Allah, Allah zai ba shi mulki. Ko da waɗanda suke son su ga kasawar shi, wallahi da izinin Allah ba za su gani ba. Allah zai ɗauki mulkin ya hannanta mashi kamar yadda ya bashi 2023. Babu abin da suke iya hanawa, babu abin da suke iya sawa. Kuma mu mun tabbatar da jam'iyyar APC tsani ce kamar kowace jam'iyya. Da haka idan kai kana da muradin sai ka yi ɓatanci ga jam'iyya ko sai ka yi ɓatanci ga wane sannan taka siyasa za ta karɓu, wannan ruwanka. Mu ba abun da ya dame mu. Abun da muka sani shine muna da ayyuka mabambanta na mai daraja gwamna waɗanda za mu gaya ma al'umma cewa mai daraja gwamna ya yi domin su sake mara mashi baya ci zaɓe karo na biyu da ikon Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.